أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda 'yan uwa za su ga title a sama game da bayani yanzu da zan yi shine gobe hawan Arfa, me ya kamata musulmi ya yi a ranar gobe hawan Arfa? To bayanin da zan yanzu takaitattun bayanai ne game da abin da ya shafi hawan Arfa. In ba a manta ba, muna cikin watan Zulhijja ne, cikin watan da ake yin aikin hajji, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani: wa azzin fin nasi fil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Wato kaga anan Allah ya yi umarni ga Annabi Ibrahim kamar da ya ce wa izba wa ana Ibrahim al-makan al-baiti, ya ce Allah tushrik bi shay'an wa tahira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujudi. To kaga anan duka ana bayani ne game da abin da ya shafi hajji. To zuwa gobe za a yi hawan Arfa, wanda jibi kenan ranar Talata zai zama ranar idi na babban sallah, idi na layya. To ga duk musulmi mai imani ana da buƙatan a gobe, duk da kasancewa ana mustahabbantar da ko sunnantar da yin azumi a dukkan kwanukan, wato a cikin kwanuka na Zulhijja. A wanda duk wanda ya lura da lamura na rayuwa a ciki mun samu bayanai dangane da abin da ya shafi hawan Arfa ɗin nan. Akwai buƙatan gobe wanda kenan Litini kowane musulmi ya yi a azumi, wanda ita ce azumin Arfa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kanta, wanda hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abi Qatada, Allah ya kara masa yadda, yake cewa siyamu yawm Arfa ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablahu wa sana allati ba'dahu. Ina fatan Allah ya kankare zunubi duk wanda ya azumin Arfa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ina fata Allah subhanahu wata'ala ya kankare zunubai wa'inda suka gabata, shekara da ta gabata da wata shekara ta zo. Ana sa ran duk wanda ya azumin Arfa gobe kenan, azumin da za a yi gobe, to ana sa ran wannan azumin zai zama sanadiyyan kankare zunuban shi da ya gabata na shekaran da ya gabata da kuma zunuban da za su zo masu zuwa wanda za ka yi nan gaba. Annabi ya ce ina sa ran haka. To kaga wannan azumi yana daga cikin azumi wacce yake mai falala, mai mahimmanci. Kuma wannan rana yana daga cikin rana da ake buƙata musulmi wato ainihin ya yawaita addu'a, domin ranan Arfa ana karɓan addu'o'i. Wato amma mutane su fahimta shi wannan azumin ya ta'allaka ga mutumin da ba alhaji ba ne, ma'ana wanda bai je aikin hajji ba, domin shi wanda yake aikin hajji shi wannan azumin ba ta hau kan shi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata an ce Annabi ya yi hawan Arfa ba azumi a bakinsa, yana mai buɗe baki. To saboda haka wannan hawan Arfa da za a yi, shi musulmi da yake nan Najeriya gida ana buƙata ba azumi kaɗai ba, ana bukatan hatta abin da ya shafi sadaka wa zumunci, ziyara, wato ainihin abubuwa na alheri, zikiri, istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan rana ana so ka shagalta da alherai, domin kuwa irin wa'innan ranar lokutan ne wanda musulmi ke yin sa'a da su a cikin rayuwarsa, wanda mai yiwuwa dama ce da Allah yake baka, to za a samu damar da za ta zama dama ce ta ƙarshe, wanda in Allah ya baka ba za a sake samu wani dama da za ka samu ka yi wata ibadan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi yana cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alherin ku shine wanda wato shekarunsa suka ja sannan aikinsa ya kyautatu. Domin kuwa game da abin da ya shafi azumin nan da ake so musulmi yayi, Allah subhanahu wata'ala ya sha magana akan azumi. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, Annabi ke cewa bawa bai da abin da yake da shi na sakamako a wajen Allah kan azumin da yake da ya wuce aljanna. Har ma hadisin yake cewa Bawana zai aje, kamar yadda Allah ya faɗa, bawana zai aje, zai hana kansa ci danni, ya hana kansa sha danni, ya ƙi kusantan iyalinsa danni, ya sha kishi danni. Ya ce duka wannan bawana ya yi saboda ni ne. Allah ya ce wannan bawan na bai da sakamakon da ya wuce aljanna. Idan mun koma cikin Suratul Ahzabi, za mu ji Allah yana faɗi wasu mutane da ya ambato su da ikhsal mai kyau, wanda kuma daga ƙarshe ya musu tanaji mai girma. Kuma ka san inna Allah, wato wa'ada Allah, la yukhlifu Allah wa'adahu walakin da aktharun nas la ya'lamuna. Alƙawari ne idan Allah ya yi kan bayansa, Allah ba zai saba wannan alƙawarin ba. Allah ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati, sai ce wal mutasaddiqina was sabirina was sabiratu wal khashi'ina wal khashi'ati, sai ce wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, sai ke cewa was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati, sai ce waz zakirina Allah kathira wadh-dhakirati, sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. To kaga anan da ya ɗauko labarin musulmai maza da mata duka, da inda nake so mahallin shahid, inda ya ce wasa'imina wasa'imati, da masu azumi maza da masu azumi mata, sai ce wal hafizina furujahum, da masu kare al'auransu ba sa zina maza, wal hafizati, da masu kare al'auransu mata ba sa zina, sai ce wadh-dhakirina Allah kathira, da masu ambatan Allah da yawa, wadh-dhakirat, da masu ambatan Allah da yawa daga cikin mata, sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanada musu wani gafara da kuma wani sakamako mai girma wanda ba wanda ya san yawan su sai Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka kaga dama ce idan Allah ya baka wajen bauta masa, shekarun nan da Allah ya baka suna wucewa, wanda idan an zo kiyama yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala zai kafa maka hujja da shi wajen taɓewanka idan ka zo baka aikata alheri ba, shine shekarun da ya baka ka kasa bauta masa. Kamar yadda zaka ji Allah yana cewa awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi, sai ce wa man tazakkara, sai ce wa ja'akumun nazir, sai ce fadhuqu fama lizalimin min nasir. Allah ya ce awalam nu'ammirukum, ban baku lokaci ba, na raya ku, na baku shekaru, na baku lafiya, na baku ci, na baku sha. Ma ya tazakkaru fi, a cikin wannan lokacin da kake numfashi an baka dama wanda zaka tsaya kai tuntuni, kai tunani, ka gyara halinka. Allah ya ce kaki waja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo muku. Malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce wannan annaziru anan ashayb, wato furfura da yake feso mutum lokacin da girma ya kama shi. Allah ya ce har furfura ya feso maka baka iya gyara halinka ka aikata alheri ba. Allah ya ce fazuku, ku ɗanɗana azaban, famali zalimin min nasir, azzalimai ba su da mataimaka. To ana buƙatar duk musulmi a gobe Litini, ranar da za a harfa, duk musulmi ya azumi. Wannan azumin ka roƙi Allah da buƙatun da kake da su a ranka, sannan ka sa ikhlasi da kuma ihdari da kuma niyya mai kyau wajen roƙon Allah, wajen tabbatuwanka akan addu'ar da kake buƙata. Ka roƙa, ka roƙa da himma, ka roƙa kuma da wato yaƙini, kaman yadda ya zo cikin hadisi, in za ka yi addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Annabi ce ku roki Allah alhali kuna da sakankan cewa da amincin cewa Allah zai karɓi bukatunku. To wannan rana ana son sadaka, kai sadaka a ranar, duk wani nau'i na ibada ana so musulmi ya shigalta da shi, saboda ana sa ran in ka karɓi aikinka ya karɓu, shekarar da ta wuce duk zunubanka an yafe maka, sannan shekarar da za ta zo zunubanka ana sa ran duk abin da kai Allah subhanahu wata'ala zai yafe maka, zai kuma wato ainihin shigar da kai cikin rahamarsa. Kar ka yarda wani abu ya ruɗe ka, ka kasa yin wannan azumin, ka kasa yin wannan ibadan, ka kasa kusantan Allah, domin shekaru wucewa suke, baka da tabbacin zaka koma, wato zaka yi tsawon rai a duniya, baka da lokacin zaka kai gobe, baka lokacin zaka, baka da tsanar da yaƙinin zaka kai shekara mai zuwa. Ka tsaya ka bauta ma Allah, ka nemi kusanci da shi, kamar yadda mai baiti yake cewa, wato kamar yadda ya kawo baitin akan abin da ya shafi mutuwa, sai ke cewa wala tubqi fadla salihati ila gadin wa rubba gadin ya'ti wa anta faqidu. Karka bar aiki na ƙwarai wai ka ce sai gobe za ka yi, mai yiwuwa goban za ta zo ta same ka baka da rai, ka riga ka mutu. Ko kana zunubi ne, ka tuba yau, kaka ce sai gobe za ka tuba. Mai yiwuwa ka ga goben da kake tsammanin za ka tuba a ranar goben A yau kuma Allah ya kaddara za ka karɓi ranka ka kafin gobe baka tuba, Allah ya karɓi ranka yau. To saboda haka jama'a, wannan yana daga cikin nasihata da kuma jan hankali kan abin da ya shafi Arfa. Sannan kar a manta, idan ana addu'a a sa ƙasar mu cikin addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya, ya kuma iman amintar da mu, ya kuma karɓi ibadunmu. Sannan ni kaina ina buƙatan ku sani addu'a, ni da na tunasar da ku kan abin da ya shafi wannan azumi. Kowa duk wanda ya azumi, da Allah ka kumanta da ni, ku sana addu'a. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya amintar da ni, ya kuma karɓi ayyukan da nake yi, ya kuma ƙara min juriya da haƙuri da ikhlasi kan duk abin da muke koyarwa. Sannan ya tsare mu daga sharrin maƙiya, ya kuma tsole idan maƙiya a kanmu. Wannan shine addu'ar da nake so duk wanda ya amfana da abin da nake karantarwa ya mana shi insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da nake so in tunasa a kai tsaye yanzu, ba tunasarwa ne mai yawa ba. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa. Sannan idin nan da ake magana a kai, kar a manta, idan an yi Arfa ranar Talata za a hau idi. Na manta, shine jawabin da ya kamata in ƙara muku da shi. Ranar idi ana son mutum ya sa kaya sababbi idan kana da shi. In baka da shi, wanda ka saba sawa ka wanke, ka goge, ka fita fes fes, ka je idi ka dawo. Sannan ana so ranar idin kar mutum ya wato ainihin ci abinci. Ana so kai azumi ranan, amma ba wai azumi irin na kullum ba. Ana so ka kame bakinka har a je a dawo idi. Idan ka je ka dawo idi, ka ci abinci. Sannan wanda ya layya an so ya fara cin abin da ya yanka na layyan. Wannan yana daga cikin abubuwa na abin da ya shafi idi. Ana so kuma in an tafi a yi ta kabarbari, a yi ta kabarbari, a yi ta kabarbari har a je a dawo. To saboda haka kuma a ranar ana buƙatar ziyara. A ranar idi ku riƙa ziyartar 'yan uwanku. Sannan wannan laman layyan da aka ce in kun yi layya ku raba ma 'yan uwa wanda ba su yi layya ba, wanda bai da abin da zai ci. Wani a ranar bai da abin da zai sa a miya a ci da iyalansa, wani a ranar bai da abin da zai kai bakinsa. Sai kai da kai layya, in kai layyan ka kai zuwa ga mabukata. In son samu ne, idan ɗaya kake yankawa kuma kana ganin in ka yanka ɗayan ka ce za ka raba, kai me za ka ci, me za ka ba ma jama'a? In kana da hali ka sai guda biyu ko guda uku, ka yanka ɗaya naka, biyu ka yanka ma al'umma, ka rarraba ma makwabtanka su wadata da abin da za su ci na nama. Yana daga cikin abu mai kyau. Sannan abinci shi ma idan kun dafa, duk gidan da kuka san cewa ba su da wadatan abinci, ku dafa ku aika musu. Wani ma, wasu ma akwai hikimar da suke ranar sallah ma ba sa yin abinci, sai washe garin sallah ko baya kwana 2 da sallah, ranar da kowa ya gama dafa su kuma za su dafa. A ranar da jama'a su ba su dafa ba, a ranar kowa kuma ya gama hidima ba kuɗi, sai ga sun dafa abinci suna kakkaiwa gidajen mutane. A ranar sai ga mutum bai yi abincin rana ba, ya samu abin da zai ci rana. Duka wannan hikima ce mai kyau. In kana da hali a cikin satin ma za ka yi ta dafa abinci, ka yi tsawon satin kana dafa abinci kana aika a gidan mutane. Wani fa a ranar sallah kaɗai yake da abin da zai dafa, washe garin sallah bai da abin da zai dafa. Ranar sallah kaɗai yake iya dafawa saboda ya ga kowa ma na dafawa. Saboda kaga za ku iya yi ku amfanar da al'umma, ku taimaka musu, ba sai an faɗa muku ba. Lisanul hal zai nuna maka cewa mutane suna da buƙata, suna da so ka taimaka musu, ka taimaka musu. Duka wannan yana daga cikin abin da ya kamata a yi, a kyautata mai iyali, a yalwata musu, a yi ɗinki mai kyau, a ɗinka ma yara kaya, a sa turare, a je masallaci. Idan an je masallaci, hanyar da kuka bi, hanyar da za ku dawo ku canza hanya. Ana son wato ainihin saba ma hanya, wato saba hanya idan za a tafi za a dawo. Wannan duka yana daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da wannan rana. Saboda haka wannan rana muke roƙo Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadojinmu, ya mana tawfiki, ya datar da mu. Insha Allah muna nan tafi da bayanai na barka da sallah, musamman ranar sallah idan mun samu natsawa. Yan uwa, muna muku fatan alheri. Mabiya wannan shafin wayanda suke wato ainihin fahimtar mu, suke fahimtar karantarwar mu, muna muku fatan alheri. Muna muku fatan alheri, muna addu'a Allah ya sa kowa ya sallah lafiya, Allah ya sa kuma kowa ya wato dace cikin wannan wato ainihin wato cikin wannan sallah. To saboda haka wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manta jama'a, da na yi sanarwa kuma ina ƙara sanarwa, bayan sallah insha Allah wannan littafin ta Nurul Albab na Sheikh Dan Fodiyo za mu ci gaba da karantar da shi a wannan shafi. To haka kowa ya ƙoƙari ya wato ainihin halatta a lokacin da za mu fara bayan sallah. Kuma za mu riƙa yi ne da daddare irin ƙarfe 9 na dare za mu fara shi, mu yi shi zuwa ƙarfe 9:30, minti 30 30 za mu riƙa ɗauka. Kuma in Allah ya da lokacin yayi za mu ba da lambobin da za a riƙa samun karatukan ta WhatsApp saboda a amfana, sannan kuma a riƙa sharing. Muna so jama'a idan muna sana bibiyan karatu, wayanda suke amfana da wannan karatu su riƙa sharing, mutane su kinka amfana. Baka da abin da zaka ba da gudunmawa domin da'awa, to kai sharing. In baka da akalla abin da zaka yi, to kai sharing wani ya amfana, kai sharing wani ya amfana.
Ko shirin wani amfana duka wannan. Domin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato nadarallahu ra'an sami'a minna hadisan fa ballagahu fa rubba muballighin ahfaz min sami. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam magana akan yaɗa alheri. Wannan shine saƙon insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ka shiryar da mu, ya datar da mu, ka sako mai sallah lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.